Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai shegen bakar zuciya, ko me aka yi masa oho? Ni da ma ya fasa zuwan, ai gaba ta kai ne. Tsakinta na ƙarshe ya fito fili ba tare da ta sani ba, sai ya waiwaya ya dube ta. Suna da ido, kowa ya saurin janye ƙwari idanunsa. Ta tsammaci zai ce wani abu ko zai tanka, sai dai babu abin da ya ce. Haka suka ci gaba da zaman kurame har suka isa wajen taron. Kowacce suna fitowa daga mota ta nufiyar uwarta, tun kafin ta ƙaraso ta ganin Sirrin na danne dariyarta. Sai da ta zo gab da ita, ƙasa ƙasa ta ce, "Allah ya so mu da tuni muna gida yanzu. Ashe kishin 'yan maza ne ya motsa? To da heavy makeup aka yi miki kenan zuciya zai haɗiya? Wannan kwalliyar da ba wani abin aka ƙara miki ba sosai. Abar da aka yi ta sama sama. Lallai sai yanzu na sake gane Aliyu yana da abin ban mamaki." Jin zancen Zahra ta wani bambara kwai. Dama abin da ya tsaida su kenan, lallai Nasirin bata san waye Haidar din ba. Ba wani kishi kishi a ina, zallar iya mugunta ce kawai irin tashi da ta motsa masa. Amma a sarari sai kawai ta bi doctor din da murmushi. To tunda suka je mazan nasu ba su wani zauna ba, suna ta fama da jama'a. Sai duk da haka Zahra na ankara da shi har yanzu ba wata dariya saman fuskarsa. Sai wani murmushi mai kama da an yi masa dole. Ta taɓa baki ya fi sau nawa duk sanda ta ga yana murmushin gefen baki. Kai, Allah ya mana magani. Haka take ta faɗa a cikin zuciyarta. Cikin haka ne ta lura da wata kabila cikin kakin soja, da alama ita sojan ce. Tana ta bibiyar Aliyun a gindi a gindi. Duk inda ya sanya kafarsa, sai dai babu alama ko ɗaya da ta nuna ya san Allah ya yi ruwanta a wajen. Haka kawai ta dinga jin kunci da rashin daɗin zaman wajen har zuwa sanar doctor ɗin ta ce, "Tabɗi, wato dai Tawa ba za ta haƙura ba. Zara, see this woman," ta faɗa tana nuna ta da yatsa. Sanda Aliyu ke tsaye na amsar wani award da ƙananan sojoji suka bashi da certificate of honor. Murmushi Zaran ta cikin salo na basajan. Murmushi Zaran ta cikin salo na basajan. "Manta da ita doctor, ina da labarinta. Ni da shi gaba ɗaya mun rufe babinta." "Good," ta faɗa tana jinjina ma Zara. Cikin lokaci kaɗan bayan an gama cece wajen ya soma hargitsewa. Kowa na hoto da familin shi, walau matarsa kawai ko kuma da yaransu, wanda yara ɗaya zuwa biyu dama aka bayar da damar zuwa da su. Daidai sannan Jafar ya zo ya janye Nasirin ɗinsa, sai ya zama nan inda take ɗin ita kaɗai ce zaune. Hakan ya bata damar nutsuwa tana bin kowane abu da ke faruwa a wajen da kallo. A nutse, gefe ɗaya tana jin yadda ƙirjinta ke son ya dawo da ciwon da yake mata. Da ta samu ɗazun ya ɗan lafa mata, wala Allah ko dan ɗan tiɗin da ta sha ne da safe bata sake kai komai bakinta ba. "Excuse me please, zan ɗauki wannan kujerar, hope babu matsala." Ta ji ana faɗa daga gabanta, sai ta ɗaga kai tana dubansa. Matashin saurayi ne ɗanyen shakaf wanda da alama ko 30 bai cika ba. Kai ta gyaɗa masa tana ɗauke kanta ta maida filin wajen. Karo na uku kenan da yake attempting ɗin yi mata magana tana basarwa. "Baka ga mutuniyar ba ne ba? Tawa?" Sef da ke tsaye kusa da Haidar ya raɗa masa a kunne, dariya na taso masa. Bai ce masa ci kanka ba, sai dai yana sanar da yadda take bin sa ɗin. Ya tsani matar sosai, sai dai ta rufe ido ta kasa fahimtar hakan. Yakan ji wani lokaci kamar ya mata dukan tsiya, sai dai ba ɗabi'arsa ba ce ba, hasali ma yana kallon duk wani namijin da zai daki ɗiya mace a matsayin wawa mara tunani, kuma lusarin namiji wanda ya kamata a kama a yi ta duka har sai an jiga shi. Ya ɗan waiga suna magana da wani, suka haɗa ido da ita. Ya ɗaure fuskarsa, baya son naci ko kaɗan a rayuwarsa. Dama ɗaya ce ta rage masa da zai yi amfani da ita ya kore ta kwatata daga dukkan sha'aninsa. Yanzu kuwa zai yi amfani da dama. Sai so mataka yana da labar inda take zaune da idanunsa, yayin da Tawa ta ci gaba da bin sa a baya. Tana tsammanin zai fita ne daga jama'a ta bisa ta fake da yi masa Allah ya sanya alkhairi, wanda ta tura masa saƙonni ta email ɗinsa, SMS da WhatsApp ɗinsa sun fi guda nawa, amma bai amsa ko guda ɗaya ba. Can ya hango da sanda saurayin ya sake dawowa yana tambayar ta zai kuma ɗaukar kujera. Kamar daga gidansu ta zo da ita, ta raya a cikin ranta. Sai dai banza ta yi masa, bata ko kalle shi ba bare ta kula shi. Gana haka yasa ya ɗauka ya gaba. Ali ya bi shi da idanu yana bibiyar inda zai zauna, sai dai tuni ya ɓace cikin mutanen da ke kai kawo a wajen. Wani abu ya haɗiya har ya isa inda take zaune. Hannu kawai ta ga an miƙo mata, ta ɗaga kai don ganin waye. Sai ta yi arba da shi da kuma Tawakalt da ke tsaye daga bayansa. Duk da fuskar sa ɗinke take tsaf, sai dai wanda ke bayan nasa ba ta iya hangen hakan. Cikin saƙon ta karanci komai. Sai ta ɗaga nata hannun ta sanya cikin tafin hannunsa da ya miƙo mata. Sai ya maida hannun nasa ya rufe. Ya rantse hannun nata tsakiyar nasa, wanda hakan ya sanya tsigar jikin kowannensu zubawa.
Domin kuwa tafin hannunta da yake riƙe da shi ya ratsa duk wata jijiya ta jikinsa. Cikin sakanni sai ya ɗago ta yana cewa, "I'm sorry na barki ke ɗaya ko?" Yanayin yadda ya ɗago ta gaba ɗaya kamar yadda ya fusgo cikin salo ya sa babu yadda za ta iya tsayawa da kafarta. Dole sai da ta faɗa gaban, sai dai ta faɗo gaba, shine kuma a tsaye a gabanta, don haka jikinsa ta faɗa gaba ɗaya. Sai sanya hannayensa ya riƙe ƙugunta a hankali cikin salo na raɗa ya ce mata, "Just a plan, kar ki zurfafa da yawa." Rasa abin cewa tai saboda gaba ɗaya a ruɗe take. Jikin ya Aliyu ya Haidar yau ita ce runguma cikinsa kuma unexpected. Sannan uwa uba yadda ta ga nan da nan idanun wasu sun yi kansu da alama da matan ɗan suna bibiyar su ne. Na san da zaman kowanne and I won't expel them daga rayuwata. Cikin wani irin expression saman fuskarta ta ɗaga kai ta kalle shi, ƙwari idanunsa suka haɗu waje guda, sai ya ɗaga mata gira ɗaya. Duk da haka har yanzu fuskar sa ɗinke take. Ya ce, "Yes." Canza mata wajen tsayuwa daga gaba zuwa gefen kafaɗar, sai zagaye hannunsa a bayanta, ya riƙe set ɗin kafaɗar ta ɗaya da hannunsa ɗaya, ya soma takawa a hankali tare da ita. Dole gangan jikinta ta bi shi suka soma ratsa wajen, yayin da Tawa ta bi su da idanu sai ta ji ba za ta iya bari ba, don haka ta rufa musu baya. Still tana biye da su duk da ta yi nesa nesa da su ba kamar ɗazun ba. Gaisa ya ci gaba da yi da mutane, kusan duk wanda ya gansu tare sai ya tsaya. Duk wani taku da za su yi jikinsu na gogar juna. Hakan ya dinga weakening ɗinsu gaba ɗaya ba tare da kowa ya sani ba, wanda kafin wani lokaci Zara ta rasa duk wani ƙwari daga jikinta. Kusan riƙon da ya mata shi ke riƙe da gangar jikinta. Wannan shine karon farko da ta fara raba jikinta da wani, ta fara raba jikinta da wani ɗa namiji, kamar yadda shi ma yake karon farko ne a rayuwarsa. Hakan da ya ba ƙaramin da yawa daga mutanen da yake son kaɗar waye ba. A hankali ya ga fuskokin suna canzawa, wasu kuma suna zamewa daga wajen, ciki har da Tawa ɗin da ta rasa inda za ta tsoma ranta. Ganin har a lokacin tana cikin jikinsa, haka ne duk inda zai zagaya tana tare da shi. Da gaske yake ba zai sake ta ba a yanzu ba. Riƙon shi a gare ta wani abu ne daban da bata saba da shi ba. So take sake ta ko za ta rage wani abu. Duk inda ya ɗora hannunsa a jikinta tana jin saƙon saukar hannun har cikin ƙasusuwanta, kamar wanda ke da wani abu na musamman cikin tafin hannunsa. "Ciki na," ta ji ta furta kalmar a hankali, sai ya waiwaya ya dube ta kaɗan. Suna haɗa idanu sai ta lumshe su. Sam ya zuwa yanzu ba ta son kallon ƙwayar idanunsa. "Okay," ya faɗa bayan ya ɗauke idanunsa daga kanta. Na wasu sakanni a hankali ya niyyar zame ta. Sai ta tafi lu saboda yadda take yadda da gaske ƙirjinta ya riƙe da ciwo. Bai zaci haka ba, cikin zafin nama ya riƙo ta dawo jikinsa. "Are you serious?" Kanta ta ɗaga masa a hankali sannan take kwance a ƙirjinsa tana sauke numfashi. Idanun taron tsagam, hancin tana cika da ƙamshin turarensa. Domin jikinsa na ratsa fuskarta, tana iya jiyo bugun zuciyarsa sosai. Okay, ya faɗa a hankali, ya ɗan duba fuskarta da ke cikin ƙirjinsa, yana tunanin yadda zai yi mata zuwa mota. "Ba na hannunki," ya faɗa calmly cikin ƙarfin hali, sai ta miƙa masa hannu, ya sake matse shi cikin nasa a hankali, yana je da tsigar jikinsa ke tashi tun daga ƙwaƙwalwarsa zuwa gangar jikinsa, wanda sam bai san yaushe soma irin wannan feelings ɗin ba. Sai suka fara takawa a nutse har zuwa bakin mota. Ga mamakinta da kanshi ya buɗe mata motar ta shiga ya rufe, sai ya kunna AC na motar bayan ya ɗage duka glasses ɗin sama. Sannan ya rufe ya juya ya bar wajen. Idanunta ta buɗe tana kallon shi ta cikin glass ɗin motar. Karan farko da ya yi wa wani abu da za a bashi suna da tallafi a gare ta kenan. Bata sani ba ko na ganin idanun mutane ne, sai ta rantsa idanunta tana jin yadda ciwon ke sake motsa mata. Ta sauke ajiyar zuciya tana kwanciya sosai cikin kujerar, tana sauke numfashin wahala wanda bata cikakken minti 20 ba ta ji saukar wani abu. Ko da ta buɗe idanunta sai ta ga ruwan sama ne ke sauka. Daidai lokacin da ta hangi tahowarsa cikin sassarfa da ƙaramar lema a hannunsa. Ta ci gaba da kallonsa tana riƙe da saman cikinta har ya iso gab da mota. Sai ta maida idanunta ta lumshe su kamar mai bacci. Can ƙasan zuciyarta tana ambaton sunan Allah. A nutse ya buɗe murfin motar ya shiga, sannan ya rufe, yana shirin saka key ya kunna motar idanunsa suka kai kanta. Ya dubi yadda ta cure waje ɗaya. Sai haka ya tuna masa da Zahara lokaci na ƙarshe a rayuwarta da ya ɗauke ta cikin motarsa. Lokacin da take neman agaji a sanda ba shi da abin da zai iya mata. A haka a curi waje ɗaya a seat ɗin da wannan Zaharan ke kai. Sai ya ji wani abu ya tsarga masa tun daga kanshi har zuwa ƙafafunsa. Sai da ya furta can ƙasan maƙoshinsa, "La haula wala quwwata illa billah." Sannan ya buɗe idanunsa ya tada motar suka fice daga wajen. Cikin tuƙi a hankali saboda yadda ruwan sama yake ƙara ƙarfi. Sannan hankali suke tafiya bisa titin, haka kawai ya samu kansa da waiwaya ya dube ta lokaci zuwa lokaci. Time by time takan motsa ta kuma ci ta cije laɓanta saboda ciwon da take ji har gadon bayanta.
Akalla sun shafe kusan minti 30 sannan suka ƙarasa unguwar tasu. Yehon aka buɗe musu, ya sanya motar tashi cikin, ya aje ta a wajen adana motoci na gida. Sai ya kashe motar ya zuba wajen idanu ta cikin glass ɗin motar yana kallon yadda ruwa ke gudu yana sauka da ƙarfinsa a irin wannan yanayin da lokacin zuciyarsa na masa wani irin fes, tamkar ruwan na sauka ne saman zuciyarsa. Sai sanya hannunsa ya buɗe murfin motar ya fita ya ware lemon hannunsa. A kasalance ita ma ta buɗe murfin motar ta zura kafafunta tana rufe ido saboda yadda ruwan ya soma feso mata. Duk da haka bata fasa fitowa ba, don babu abin da take buƙata a yanzu irin ta samu waje ta kwanta sosai da za ta rage azabar da take ji. Kankame jikinta ta yi waje ɗaya ta soma nufar cikin gidan, sai dai bata yi taku 5 ba cikakke ba ta ji an lulluɓa mata abu saman kafaɗinta. Kanta ta ɗago sanda yake ɗora mata lemar hannunsa tsakanin hannayenta kafin ta kai kallon ƙwayar idanunsa tuni yayi gaba. Cikin ruwan saman da ke saukowa yana dukan suit ɗin jikinsa da ya cire 'yar saman ya rufa mata. Mamaki ya tsaida ta, sai kuma ta soma taka ita ma zuwa ciki. Kamar wanda ya tuna wani abu sai ya kuma ya tsaya, sannan a hankali ta iske shi har ma ta wuce, sannan ya rufe mata baya. Tana gaba yana bayanta har suka isa ƙofar falon. Zagaye ta ya matsa bakin ƙofar ya sanya kiɗin ya buɗe, sai ya ja baya ya tsaya. Ta ja kafafunta ta shige da ƙyar ta ƙarasa ɗakin ta zube saman katifa tana juyi. Akalla ta kusan minti 30 babu wani sauƙi, kaɗaici da zama ita kaɗai ta ƙara ta'azzara mata ciwon, sai ƙwalla ta cika mata idanu. Nan da nan suka fara gangarwa, tana rayawa a ranta inda yanzu a ce tana gida babu shakka da tun an sama mata magani. Ko da babu magani akwai kai kawon jama'a da zai ɗauke mata wani abu daga ciwon komai ƙanƙantarsa. A natse yake takuwa cikin falon bayan ya yi wanka da ruwa mai ɗumi sosai, ya sanya kaya masu ɗan kauri saboda ruwan da ya ɗan dake shi daga gun ajiye mota zuwa cikin gida. Har yanzu ruwan ake tafka bai tsaya ba, bai kuma sassauta ba. Garin gaba ɗaya ya fara ɗaukar sanyi. Saman dining ya ƙarasa ya samu abinci ci. Ya gama yana saukowa ya nufi ɗaki don sanyin da ya soma busarwa ya fara sa shi jin takura. Bargo kawai yake buƙatar ya shiga. Har zai shige ɗakin nasa kuma sai ya dakata. Amanar Allah ce a hannunka, ya tuna zancen maman shi. Sai ya sauya akalar shi zuwa ɗakin nata. Yana shiga ya sanya hannu da sauri yana kashe fankar da ke faman walwala kamar babu sanyin ruwan sama. Sannan ya ɗauki remote ya controlling sanyin da AC ke bayarwa, sa'an ya waiwaya saman katifar ɗakin. Can ya hango ta cikin bargo tana mutsu-mutsu, duk da baka iya ganin koda kanta. Wayyo Allah nan. Da ya kasa kunne tana faɗa ƙasa-ƙasa, sai ya ƙarasa da sauri ya haura zuwa saman katifar. Ya tankwashe ƙafafunsa sannan ya saka hannu yana yaye abin rufa. Daidai sanda ta ƙara su dab da ita yake zaune. Garin mirgina mirgina ɗin da take yi. Ya Allah, ya faɗa a hankali yana duba yadda take riƙe da ƙirjinta. Tun asali shi mutum ne mai tausayin mara lafiya. Abu na farko da ke ɗaga masa hankali lalura da kuma raunin 'ya'ya mata. Miƙewa ya tsaye da sauri yana ciro wayarsa daga aljihunsa. Idan bai manta ba, ya taɓa zuwa hutu gida lokacin ba ta da lafiya irin haka. Ya ji Hajji tana cewa ulcer ce, da alama yanzu ma ita ce. Kai tsaye nambar Jafar ya kira, bugu uku ya ɗaga. Haufa oga, ya faɗa a sake. Nasrin tana kusa? Eh, Allah ya sa lafiya. Lafiya sai ya rasa sunan da zai kira Zaharan da shi. Daga ƙarshe ya ce, Madan ce ba lafiya, ulcer ɗinta ta tashi, ko za ta tura min medication da za ta iya sha da su da za su ba ta relief ko da zuwa safiya ne? Okay, hold the phone, ya faɗa. Sai ji shi yana magana duk da bai jin me yake cewa. Da alama tana kusa da shi ne. Tsawon sekon 30 sannan ya ji muryar Jafar ɗin ya gaya masa magungunan da za ta sha ɗin. Ya masa godiya sannan ya kashe kiran. Ya sake kiran wata namba suka yi magana, ya lura. Ya tura sunan magungunan sannan ya katse kiran. Nan ma ya mai da dubansa ga Zahara. Har yanzu babu wani canji da sanda ya shigo ɗin. Yana tuna yadda Ummi ke damuwa idan ba shi da lafiya. Ta miƙa dukkan kulawarta akan shi, ya kamata shi ma koya ne a yanzu ya kamanta akan jininta. Sai ya koma bakin katifar ya ɗan tsugunna. Ya san cewa bata ci komai ba. Hakan ya ji wani lokaci yadda suke daga da Hajja idan ba ta da lafiya kan cin abinci, don haka ya ce mata, tashi ki samu wani abinci kafin a kawo miki magani. Kai ta girgiza masa alamun ba za ta ci ba. Sai dan zuba mata idanu na wasu sakanni ba tare da ya ce da ita komai ba, ya tashi ya fice. Kusan minti 30 ya sake dawowa ɗakin, hannunsa ɗauke da wani irin mazubin abinci mai kyau. Mai ɗauke da tambarin wani wajen ya ƙarasa ya janyo tebul ɗin da ke ɗakin ya ɗora a kai, yana shirin miƙewa wayarsa ta ɗauki ruri. Ya ɗaga yana amsa sallamar wanda ya aika siyo magani ne ke shaida masa duka pharmacist ɗin an rufe. Okay, thanks, ya faɗa a gajarce yana katse kiran. Tashi ki ci, ya kuma faɗa yana juya ya fice a cikin ɗakin. Bai wuce minti 5 ba ya dawo ɗauke da wata butar shayi mai ƙananan kofuna. Ya aje ta inda ya aje wancan ledar, a hankali yana furzar da iska daga bakinsa, sai ya dube ta still dai.
Tana kwance bata tashi ba. Sake maimaita mata ta tashin, sai ta girgiza masa kai alamun a'a. "Ki tashi na ce, ina wasa da ke ne?" Ya faɗa a ɗan tsawacin. Wanda hakan ya tilasta ta yaye bargon da take ciki. Hawaye na jige-jige a idanunta da gumi da ya jike mata fuska. Da alama zazzaɓin da ya so rufe ta ne yake sauka. Sai ta zauna sosai ba tare da ta miƙe ɗin ba. A hankali ke takowa direction ɗinta, fuskarsa a ɗinke, idanunsa a kanta, ya isa gabanta ya duka a hankali. Ya riko hannunta ya ɗaga ta cak ya miƙar da ita tsaye. Duk sai ta ji wani iri a mugun takure. Duk da ciwon da take ji, don babu mayafi a jikinta bare ɗan kwali. Taku biyu ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu kafin ta ankara ya ja ta zuwa ƙirjinsa. Kamar bai shirin rungume ta. Ajiyar zuciya ta subuce masa asirance. Ya ɗora hannunsa a hankali a bayan na lalubar zip ɗin rigarta. Sai ta sandare a tsaye tana raba idanu, jikinta ya ɗauki rawa gaba ɗaya a lokacin da ta ji ya kama zip ɗin ya soma zuge shi zuwa ƙasa. "Zan," take faɗa bakinta yana rawa kamar yadda jikinta yake. Ko harafi ɗaya ya kasa fitowa daga bakinta har sai da ta ji ya kai zip ɗin ƙarshe. Rigar ta rabe gida biyu, ta ji hannunsa saman kafaɗarta yana nufin saɓule mata rigar zini. Ta tambaye kanta da kanta. Ai bata san sanda ta ce tsintsiyar hannun nasa ba, cikin hawaye ta ce, "Zan cire da kaina." Nannawayar ajiyar zuciya sake na zama hannunsa daga cikin nata, don dama yana tunanin ta yadda zai karasa aikin da yake pretending ɗin yi. Sai taka da baya da baya, sannan ya juya bayansa ya tafi zuwa window ɗin ɗakin, ya yaye labulen, ya buɗe glass ɗin, ya saka kanshi a ciki. Yana sake sauke ajiyar zuciya gami da fidda iska daga bakinsa zuwa hancinsa, yana jin wani irin yanayi cikin jikinsa. Kamar wata sakarya ta riƙe wuyan rigar gam, tana tsaye tana rawar sanyi, tana kuma satar kallon yadda ya juya mata baya. Yana nufin yana ɗakin za ta canza kaya kenan. Idanunta ne suka sauka kan ƙofar toilet, sai ta sauri ta nufi ban ɗakin, ita ma tana sauke ajiyar zuciya. Bata jima ba ta fito sanye da hijabi, kamar ya ji takunta. Ya wayoyo a hankali ya ƙarasa inda ya aje kayan, sannan ya biya ta gaban madubi ya ɗauko wiper da kayan da yakan ajiye saboda goge busasshen abu. Sosai ya zauna a gabanta har gwiwarsa na gogar tata. Ya ciro ɗaya daga cikin wipes ɗin ya kamo fuskarta tsakiyar hannunsa, sannan ya fara ɗauke duka powder da ke fuskanta. Idanunta ta rufe gam, sanyin wiper ɗin na ratsa fatarta. Numfashinsa da ke fita a natse na dukan fuskarta, yayin da kuma take jin nauyin idanunsa da ke yawo saman fuskarta. Kowane waje idan ya saka wiper ɗin ya goge sai ya kalle shi. Sosai yake ganin kamanninta wanda a baya ko za a ci tsire sa bai sanya fuskarta take ba. Manyan idanu da ke ƙawace da gashin ido dogaye daga saman su kwantacciyar gira ce mai yalwar suma. Ita ma wadda ta kusa haɗewa da juna. A hankali har ya gangaro kan lips ɗinta da suka sha jan baki, sai ya sauya sabuwar wiper ɗin ya saka ɗan yatsansa a cikinta ya ɗora saman lips ɗinta ya fara gogewa. Jikinta ta ƙanƙame saboda ji take kamar yana mata tafiyar tsutsa. Ta gefen Aliyu kuwa haka ya dinga goge jan bakin, ainihin kalar labbanta na fitowa. Bai san cewa ya jima yana goge su ba sai da Zahara har yanzu idanunta ke rufe ta ce, "Zafi." Sai janye hannunsa da sauri yana sake ɗaure fuska, sai ja tsaki ƙasa ƙasa na ya aje abincin gefenta, ya miƙe ya fice na ya rufe hannu gami da tuhumar kansa me yasa bai bar mata kwalliyarta ta goge da kanta ba. Daga bisani ya aza hakan a matsayin kyautatawa, zai gwada mata kamar yadda mahaifiyarta ta gwada tashi rayuwar. A hankali take cin abincin kamar ta rasu kuka saboda yadda san baya mata daɗi a bakin ta, ga numfashinta da ke wani irin nauyi. Bata ci da yawa ba ta ture kwanon ta koma rab da ciki. A yanzu duk yadda ta so ta daure, dauriyarta ta ƙare, ta so maraki a bayyane dan ta kasa yin shirin. Daidai sanda ya sake dawowa ɗakin bayan ya gama shirin barcinsa, ya ga iya abincin da ta ci, sauri ya ɗan ƙara zuwa inda take kwance, sai ya ja da baya ya zuba ruwan ɗumi da ya tafasa ya bar shi ya ɗan sha iska cikin kwaf ɗin da ya ɗauko, ya sanya ta sake zama tana sharar ƙwalla. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kanshi yana tuna Zahara lokacin da ƙwalla ke fita daga idanunta kamar haka, tana cewa ya yafe mata mutuwa za ta yi. Bai taɓa kawo mata mutuwar ba a sannan, sai gashi ta tafi. Wannan tunanin ya ji ya motsa zuciyarsa, wannan tunanin yasa ya ji bai so ya bar ɗakin ba. Hakanan ya dinga jin idan ya bar ɗakin kamar wani mummunan abu zai biyo baya. Haka ya koma ɗakinsa ya ɗauko duk abin da ya san za ya buƙata, ciki har da system ɗinsa da wayoyinsa, ya dawo ɗakin. A lokacin ta da ciki cikin bargo. Ba ta juye-juye kamar ɗazu, sai dai lokaci zuwa lokaci takan motsa, da alamu ta samu relief ne daga ciwon. Saman kujerar ɗakin ya zaman shi bayan ya maida ɗakin dim light, sai buɗe system ɗinsa ya soma rage aikin yadda zai gudanar da ofis ɗinsa da kuma bataliyar rundunar sojan da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Ya soma tsara komai bisa hikima.
Sai dai baya ɗaukar wasu mintuna masu tsawo bai ɗaga kai ya dube ta ba. To nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba.